إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Luqman. Jiya mun tsaya aya ta 11. Yau za mu tashi aya ta 12, walaƙad ataina Luqman al-hikmata an ishkur lillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah ya ce walaƙad ataina Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Daga wannan ayar aka da ayar da ke bi mata aka samo sunan wannan sura, Suratul Luqman. Luqman, kamar yadda ni bayani a jiya, bawan Allah ne na gari. Babu hadisi ko ɗaya da ya inganta yana ba da labarin wane ne Luqman. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi Luqman baki ne ko fari ne, Luqman annabi ne ko bawan Allah ne, duk ba a samu wannan ba. Abu ɗaya ya zo hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, idan mun zo aya ta gaba za mu faɗe shi, wanda ba yana faɗin wane ne Luqman ba, yana fashin baki ne game da ayar da Luqman ke ce ma ɗan shi kada ya shirka da Allah. Amma ya zo daga tabi'ai, ya zo daga wasu sahabbai, mafi rinjayen ƙauli shine Luqman bawa ne na gari, bawa ne na kirki, kuma sun rinjayar da cewa baƙi ne, cewa Luqman bawa ne baƙi, yana cikin baƙaƙe da ake ƙidan yawa waɗanda suka zo da wasu abin a zo a gani a duniya. Ga kamar yadda wasu sahabbai suka ba da haka, akwai Maulana Umar, akwai shi Bilal, sannan akwai shi Luqman. Ya zo akwai wasu abubuwa da ke zuwa da suke nuna yana da hikima. Allah ya ce walaƙad ataina Luqman al-hikmata, haƙiƙa mun baiwa Luqmanu hikima. Wannan yasa aka yi ta ruwaito abubuwa da yawa, kamar Shehu Juha ne. Shehu Juha in kana karanta an laƙa mai labaru mai hikima, an laƙa mai labaru na wauta. Imamu Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala ya yi tarjama ga Shehu Juha, cewa Shehu Juha shakhsiya ce wanda akwai ta, ba khayal ba ce, amma in ta laƙa mata abubuwa sai a zo da wani labari mai daɗi mai nuna hikima sai a ce Shehu Juha ne, sai a zo da wani labari na wauta, ƙarshen wauta kuma alaƙa a ce Shehu Juha ne. Shehu Juha ya zama ramzi kawai wanda ake abubuwan ban dariya da shi. To shi ma Luqman ta inganci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya inganta na magana wata hikima ta Luqman wadda ba nan cikin Qur'ani Allah ya ambace ta ba, amma ya inganta ga sahabbai, ya inganta ga tabi'ai. Cikin abubuwan da ake faɗi akwai abin da Ibn Jarir Tabari ya ruwaito, ya ce haddathana Waki qala haddathani abi an Abil Ashhab an Khalid Rabi'i qala kana Luqman abdan habashiyan. Wannan ya tsaya daga tabi'i, ya ce Luqman ya kasance abdan habashiyan, ya kasance bawa baki, baki ne. Kun ga nan mun samu cewa baki ne. Najjaran, ya kasance kuma kafinta ne. Kun ga bawa ne kuma baki ne, kuma ba mai kuɗi ba ne, kafinta ne. Faƙala lahu maulahu, sai mai gidan shi ya ce, tunda bawa ne, mai gidan shi wanda ya mallake shi ya ce mai izbah lana hadhihi sha, yanke muna wannan akuya. Fa zabahaha, sai Luqmanu ya yanke akuyar. Faƙala, sai mai gidan shi ya ce akhrij atyaba mudghatayn fiha, ka fi san min tsoka biyu mafi kyawu a cikinta wanda suka fi daɗi cikin wannan akuyar. Fa akhraja lisana wal qalba, sai ya fidda halshenta da zuciyarta. Fa qala lahu maulahu, sai fa akhraja lisana wal qalba thumma makatha, sannan sai ya tsaya wani lokaci, mai gidan ya ƙyale shi, sai bayan wani lokaci, masha Allahu, thumma qala lana hadhihi sha, Sai na ce mai koma yanke muna wannan akuya, ya nuna mai wata akuya. Fa dhabaha, sai Luqmanu ya yanke akuyat. Faƙala, sai mai gidan shi ya ce, akhrij akhbatha mudghatayn fiha, ka fi san min tsoka biyu mafi muni cikin su. Fa akhraja lisana wal qalba, sai ya koma fidda halshe da zuciya. Faƙala lahu maulahu, sai mai gidan shi ya ce mishi, amartuka an tukhrija atyaba mudghatayn fiha fa akhrajtahuma. Na umurce ka ka fidda tsoka biyu mafi daɗi ciki, kuma ka fidda halshe da zuciya. Wa amartuka an tukhrija akhbatha mudghatayn fiha fa akhrajtahuma. Kuma na umurce ka ka fidda mafi muni, tsoka biyu mafi muni, ka fidda zuciya da halshe. Faƙala Luqmanu, sai Luqmanu ya ce, innahu laysa min shay'in atyaba minhuma idha taba. Babu abin da yayi daɗin su in sun yi daɗi. A gaya maka magana mai kyawu, ya kasance kana mu'amala da mutum mai zuciya mai kyawu. Wala akhbatha minhuma idha khabutha. Sannan babu abin da ya kai su muni idan sun kasance suna da muni. Kaga wannan ya nuna cewa mutum ne mai hikima. Abu ɗaya, zuciya da harshe su suka fi komai daɗi, kuma su suka fi komai muni. In suka kyautatu, ɗan adam ya kyautatu. Misdaqu hadha fi qawlihi alayhi salatu wassalam, inna fil jasadi mudghatan idha saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu. Sannan annabi sai ya ce, kuffa awala adulluka ala milaki dhalika kullihi, kuffa alayka hadha. Ga wata riwaya, kuffa anka hadha. Ka kame halshenka, shine mafi abin da ya fi duk ibadun da aka koya ma. Kaga wannan ya fidda hikima ta Luqman. Ya zo Ibn Jarir ya kuma fidda wani athar cikin me ya baiwa Luqman wannan hikima. Luqman, Ibn Jarir ya fidda hadisi ya ce, haddathana Ibn Humaydin qala haddathana al-Hakam qala haddathana Amr ibn Qais qala kana Luqman wa abdan aswada. Luqman ya kasance bawa ne baki, galiba shafataini, mai kaurin labba guda biyu. Fa atahu rajulun, sai wani mutum ya zo inda shike, wa huwa fi majlisin, mutumin yana cikin wurin zama, sai ya iske shi. Fa huwa fi majlisi nasin, Luqman yana cikin wajen zama na wasu mutane, yuhaddithuhum, yana ba su labari. Domin lamarin Luqman ya girma, kamar yadda ake rawaito a Isra'iliyat, ya kasance alƙali cikin Banu Isra'il tun kafin a baiwa Annabi Dawuda annabta. Da aka baiwa Annabi Dawuda annabta, sai ya tsaya ƙarƙashin Annabi Dawuda kuma ya yi karatu. Don haka sai mutumin da ya wuce sai ya ga Luqman lamarin shi ya girma, shi kuma ya san shi da. Wannan shi a halin waɗanda suka san ka a da, yanzu Allah ya baka girma. Ku tsaya ku ji abin da zai ce mai. Yuhaddithuhum, yana ba su la faqala lahu, sai ce, alasta allazi kunta tar'a ma'i al-ghanam, kai ba kai ne ke kiwon tumaki tare da ni ba? Lokacin da muna karatu Madina da muka yi kuskarewa, sai wasu na tambaya ce wani fashi gangster ne a da America, babu irin abin da bai yi ba kaza, yanzu ga ya zo ya zama malami, in ya koma ya zai ce mu mutane? Sai malam ya ce, in ka je ka ce musu ni ne da wanda kuka sani ba na kirki ba, yanzu Allah ya shiryar da ni, ya mai da ni da kirki, don haka ina kiran ku ga abin da Allah ya shiryar da ni. Don shi Hausa ke cewa bokan gida baya ci. Saboda kai ba kai ne ba, yaushe ka da ya karatu, kai ba kai ba ne, yaushe ka zan na kirki, yaushe ka zan na ƙwarai. Da haka wannan bawan Allah ya wuce Luqmanu yana ba mutane labari, yana ba mutane hadisi, yana koyar da mutane. Sai ce, kai ba kai ba ne muka yi kiwon tumaki tare da kai? Sai Luqman ya ce, na'am, ya ce ni ne. Fama qala fama balaga bika ma ara, mi kai ka wannan matsayin da nake gani yanzu, ka samu ɗaukaka, ga ka girma. Qala sidqul hadithi, ya ce gaskiyar zance, na kasance mutum mai gaskiya, wasumtu, da kuma mutum mai yawan shu, amma la ya'nini, ga abin da bai dame ni ba. Saraka yin shu ga abin da bai dame ka ba da faɗin gaskiya yana sa maka hikima. Dama hikima ko a yau da gobe ta fi ga wanda bai da yawan surutu. Mutumin da ke da surutu ca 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 ca, yayi magana da an zamna waje yana magana, to magana hikima ba ta fitowa daga gare shi. Amma mutumin da ya fi shu da natsuwa da wanda baya sa baki ne ga abin da bai dame shi ba, to in yayi magana yanzu zaka ji hikima cikin maganar. Sannan yawan faɗin gaskiya, in ya kasance baka ƙarya, sai Allah ya sa maka hikima cikin zancenka. Wanda baya ƙarya duk da mafalki yayi haka yake tabbata. Don shi gaskiyar fassarar mafalki da ƙarya ta ya danganta daga gaskiya da ƙaryar mai magana. Idan mutumin da ya mafalki ya kasance mutum ne kullum gaskiya yake faɗi, to in yayi mafalki, mafalkin zai tabbata gaskiya. Da haka annabci ya fara, wata 6 annabi sassa ya kasance mafalki yake, sai mafalkin ya zo ya gaskata. Don haka haka ya kamata mutum ya kasance mai faɗin gaskiya, sai Allah ya gada da harshen shi da zuciyar shi wata hikima. In ya faɗi magana sai a ce kai, wani yana da hikima. Amma mai yawan surutu da mai ƙarya ko ina baya kaiwa. Allah ya ce walaƙad ataina Luqmana al-hikmata, Haƙiƙa mun baiwa Luqmanu hikima, anishkur lillahi. Wasu malamai suka ce ita ce hikimar, ya gode ma Allah. Don haka suka fassara cewa godiyar Allah ita ce hikima. Don haka ya kasance in Allah ya yi maka ni'ima, in Allah ya baka, in Allah ya ni'imta ma, za a ji kana godiya. Kar ka kasance mai butulci, ya kasance radda azumi ya yi daɗi baka faɗi, amma radda an kai rana shi kenan ga bakinka ake ji. In kana da abokin da, kun ga azumi na farko bai yi wahala ba ko? In kana da abokin da azumi farko bai ce bai yi wahala ba, ya ƙyale, sai daga bayan ga ya dinga faɗi yayi, ka yi anniya da shi. Yawa Allah haka, bale kai, ya ɓoye abin ƙwarai bai yi magana ba rannan, radda azumi ya daɗi sai ya shube cewa yau azumi ya yi daɗi, amma radda ya wahala zai faɗi aibi. To kai da baka halicce shi ba, yana ne yana bibiyar ka, da ya ga aibin ka zai zo ya faɗi. Don haka ba a son mutum mai yawan faɗin aibi. Abinda ake so, mutum mai yawan godewa. A cikin huɗubobi na ina ta wannan, a cikin karatu na ina ta wannan. Ni mazhaba ta shine, yanzu mutane suna cikin yalwa da jin daɗi. Duk mai karatu ƙasa na ya san haka ne mazhaba ta. Ni ban yadda da duk mai cewa jama'a suna cikin wahala ba. Saboda me? Saboda ni na taso a 90s. Na san sadda an san gidan wanda adda telefon, nunawa ake yi, a ce gidan wani yana telefon. Saboda me? Saboda waya ce ke shiga tana tafiya. Yau kowa yana da telefon. Na san sadda in an ce a ci kaji, waɗannan kajin ne waɗancan waɗanda ake higewa a sa musu, wanda ake yawo da su a kai. In mutum ya je Makka ya dawo a Sokoto a 90s, cikin abin da yake faɗi, na ga Sudais, na ga kaza, na ga kaza tana gasa kanta. Yau duk ga sunan ko ina Sokoto, in ka je an yi layi ba a samu. Wai duk cikin ni'ima ne, duk cikin rashin ni'ima ne, duk cikin mutane ba su samu daɗi ba ne. A da a Sokoto na san lokacin da gareji aka wa mota. Duk wanda adda mota ka je unguwa za ka sani gida ne gareji ne. A 90s in Laraba suka zo daga Saudi Arabia zuwa Najeriya, in suka koma abin da suke 'yan Najeriya mocking da shi shine akwai abin mamaki Najeriya. Mutum ya gina gida, ya gina ma kai ne ɗaki, ya gina ma mota ta ɗaki. Wai garejin mota, in kun tuna da akwai garejin mota da ake a sa mota. Yau kowace unguwa yawan motocin ba su ɗauka, unguwar ba ta ɗauka. In ka je bakin firamare an cika ta da mota. In ka je bakin gidan mai an cika ta da mota. Wai duk don babu kuɗi. A da a jihar Sokoto an yi lokacin da mota ta kasuwa ma ba a samu. Na kai mahaifiyata Sifawa wata ranar Juma'a, ina sauri in kai ta ta yi abin da za ta yi ta dawo in ba da sallar Juma'a. Muka kai 11, ta ce mini sadda mahaifina ya rasu mun iso Sifawan nan da la'asar muka iso don mun yi sauri da aka gaya muna. Ni ce ya aka yi ba ku shigo mota ba? Ta ce ai ba a samun mota daga Juma'a sai Juma'a. Rannan Juma'a ne aka gaya muna mahaifinmu ya rasu, ko da muka zo mota ta tashi, haka dole ƙasa muka zo. Ta ce da muka kawo nan wajen roundabout ta airport, in ka wuce akwai gona nan, ta ce nan ake tsaya a huta sannan a ci gaba da tafiya. A wannan lokacin da zaka ce mutanen Sifawa za ku samu mota kullum ta kasuwa, za su ce kai, ni'ima za ta kai mu haka. Yanzu duk saƙon ɗaya sai mota ta wuce hanyar nan, ko dai za ta je Sifawa ko Bodinga ko za ta je Yabo ko Shagari ko Tambuwal ko Birnin Kebbi ko Lagos. Kaga duk wannan ni'ima ce yanzu aka same ta, da babu. Amma yanzu mutane ke ta kuka. Saboda me? Saboda babu gode ma Allah. Nan ba muna ambaton wata gwamnati ce, wannan ni'ima ta fi ƙarfin wata gwamnati. Ni'ima ce wadda Allah ya kawo ma mutane. A 1996 da kunne na ya ji Sheikh Abubakar Jibril hafizahullahu a masallacin Juma'a na Farfaro yana huɗuba, yana suka wancan na Zaria mai zagin sahabbai, ya ce mallamin Allah ka salula, inda mallamin Allah ne da bai da salula. A 1996, a lokacin 1996 da gwamnan Sokoto da sarkin musulmi Sokoto babu wanda adda salula. Amma yau kowane mai gadi, ɗazu mai gadi na ya bugo waya ya ce ya dawo, yana ce min ya kai garin su, jiya ya tai garin su zai yi sallah, yana ce min ya kai. Su kaga kowa da wannan lokacin za a dibi wani babban mutum a Sokoto a ce mai fa sai ka yi salula, ya ce shi. To amma yanzu kowa yana da ita, amma yanzu mutane ke ta butulce ma ni'imomin Allah. Mun karanta kafin azumi da kusan wata 2 a karatunmu na Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zamne cikin sahabbai, wani mutumin Madina ya zo ya gaida shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna cewa Sa'ad bin Ubada bai da lafiya. Ya ce, ya akha Sa'ad bin Ubada, ya ku mutanen Madina, ƴan uwan Sa'ad bin Ubada, ya hali ne yake? Suka ce ya ji sauƙi. Sai Annabi ya ce, ku tashi mu je ganin shi. Aka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum 10. Hadisin ya zo cikinsu babu mai takalmi saboda tsananin talauci. Cikinsu babu mai zane na sama, duk zane na ƙasa kawai, babu mai mayafi. Cikinsu babu mai hula saboda tsananin talauci. Yau ba ka samun mutum 10 haka nan a cikin gari ɗaya.
Yau za ka samu mutumin da yana da takalmi kala biyu, mutumin da yana da riga kala biyu, shi ke cewa suna cikin tsananin talauci. Bambancin mu da waɗancan sahabbai shine su lahira suka samu gaba, mu kuma duniya ce muka samu gaba. Da kana da takalmi har kala biyu, kana da hula kala biyu, kana da tufafi kala biyu, amma abin da kake kira babu, babu, babu ta saba ga bakinka. Don shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabi doki yabo na ƙwarai, irin yadda doki ke wa ubangijin shi 'yanci. Allah ya ce mai, Allah ya ce mai, والعاديات ضبحا.
فالموريات قدحا.
فالمغيرات.
فالمغيرات صبحا.
فأثرن به.
فأثرن به نقعا.
فوسطن به.
فوسطن به جمعا.
Tsaya nan. Wa'annan ayoyin guda biyar duk Allah doki yake yabo. Masu tashi tun da safe, masu walƙiya da kohudinsu, masu shiga fawasatna bihi jam'a, masu shiga tsakiyar maƙiya. In kana da doki, musulmi kake, aka tashi yaƙi da kafirai, zai shiga cikinsu. In kafiri kake, saboda dokin zai iya gode maka, sai ya shigo cikin musulmi a yaƙi da su. Idan sukuwa za ka tafiya, sai dokin ka yi maka sukuwa ka ci kofi. Duk mai doki mi yawa doki? Kawai ciyawa da ruwa ya bashi, la za'id, bai ƙara mai ku ba, shi ya halicce shi ba, ko shi ya halicce shi? Yana iya magana da shi? Ya san cuta ta, ya san damuwa, duk bai ya bashi ciyawa kawai ya bashi da ruwa. Sai Allah ya ce aya ta gaba mai, innal insana li rabbihi lakanud.
إن الإنسان لربه لكنود.
Sai Allah ya ce shi ɗan adam ba irin doki ba ne, shi mai tsananin butulci ne ga ubangijin shi. Bayan Allah ya kawo siffofin doki yadda yake wa mai gidan shi, shi ɗan adam da Allah ya halicce shi, ya bashi harshe, ya bashi ƙafafu, ya bashi abinci, iyaka ya ce ka yau Allah nan zahi, yau ai zahi, iyaka ta kenan. Ka yau ba a yi kaza daidai ba. Ruwan sama ake fa, a yi ruwan sama tsiro ya fito, a yi ruwan sama tsiro ya fito, mutane su ci abinci, a yi sati 3 ana ruwa, rannan a yi ruwa da iska su kware gida biyu waɗanda aka yi ba a gina itace bakin gidan ba, a yi ruwa su buge gida ɗaya wanda aka yi bakin gidan ruwa. Ɗan adam ya dinga faɗi, kai ruwan jiya sun yi ɓanna, na shekaran jiya da shekaran jiya da shekaran jiya can ba. Wai kawai sai ya faɗi aibin Allah, kawai sai ya aibata Allah, sai ya faɗi ga inda Allah ya kuskure. Don haka kawai Allah ya yi ruwa sun rushe gidaje, Allah ya yi ruwa sun kware kwano. Amma da jiya da shekaran jiya da waccan shekarar da abincin da yake ci da duk da ruwan da aka yi ta yi suka samu suka fito. Amma baya faɗin wannan cewa an yi ruwa an kyauta, a'a, sai dai ya faɗi an yi ruwa sun kware kwano, an yi ruwa sun yi kaza, yau an yi zafin rana, yau an yi kaza. Wanda yake wannan mugun kuskure ne, rashin gode ma Ubangiji ne. Don haka ni mazhabata mutane suna cikin yalwa, suna cikin jira, kuma ba mazhabata ba ce wannan, mazhaba ƙwarai ce. Mazhaba ce wadda yake a shekara 200 da suka wuce, a shekara 200 da suka wuce 20% kawai mutane suke da yalwa, 80% na mutane suna cikin poverty line duk duniya. Sai 1990 aka samu 50% na mutane. 1990 mutane rabi sun fita layin talauci, rabi suna layin talauci. Yanzu ko da 2020 ta yi, 75% na mutane sun fita layin irin wannan tsananin talaucin da babu ruwa, babu abinci, babu gaba, babu baya. Amma kuma kullum ni'imomin Allah ƙaruwa suke yi, kullum ci gaba ke ƙara yi. Da a jihar Sokoto, kamar yadda baku labari, kun ga mota, kun ga telefon, kun ga digiri. Ya an zo unguwa, in ka zo ilimi aka ce wai yi digiri, duk unguwa sai a rasa wanda ya yi digiri, sai a rasa mutum guda da ya yi digiri. Yau kuma in ka je unguwa ka ce ai masu digiri da yawa. Kai da duk da har da Ƙur'ani, ka je unguwa wasu mutane ne a Sokoto aka san wani da wani da wani sun hardace Ƙur'ani. Yanzu bayan an samu haddata Ƙur'ani, an san sun daddaka tilawar su ne kawai a wancan lokacin. Kowace unguwa ka je ka tara tirela, za a cika maka mahaddata Ƙur'ani a tafi. Amma duk da haka nan yanzu mutane ke ta rashin gode ma Allah. Duk wannan domin mu dinga gode ma Allah. Ko da yaushe bakin ka ya saba da gode ma Allah. Wala qad ataina Luqmana al-hikmata an ashkur lillah. Mun ba Luqmanu hikima. Menene hikimar cewa ku gode ma Allah? Ni'imomin da ya muku da baiwar da Allah ya yi muku. Wasu malamai suka ce,
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wa iz ta'azzana rabbukum, lokacin da Ubangijinku ya sa aka yi shela, la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. Da ka saba ma bakinka da godewa, ko da cewa Allah ya yi ma, kai kan baka taba ganin ni'ima irin wadda Allah ya yi ma ba. Wala in kafartum, in kuka butulce, inna azabi la shadid, hakika azabata mai tsanani ce. Don haka an ba Luqmanu hikima shine ya gode ma Allah. Wasu malamai suka ce wala qad ataina Luqmana al-hikmata, hakika mun ba Luqmanu hikima, Anishkur lillah, wannan maf'ulun ne li fi'lin mahdhuf taqdiruhu wa qulna lahu anishkur lillahi. Sai muka ce mai ka gode ma Allah. Kaga dai duk ɗaya ne, ka gode ma Allah akan ni'imar da muka baka. Don haka ya kamata duk wanda Allah ya wa ni'ima ta lafiya, wa hadainahun najdain, muka shiyar da shi hanyoyi guda biyu, hanyar Najd da hanyar Hijaz, ko kuma hanyar ƙwarai da mugunyar hanya, ya kasance yana iya gane ga hanyar ƙwarai ga mugunyar hanya. Lisanan wa shafataini, muka sa mai halshe, muka sa mai labba biyu. Duk baka taba zaka gode ma Allah akan ni'imar halshe ba, da ni'imar labba, da ni'imar idanu. A jika kawai ka zamna majalisa kana gode ma Allah akan yayi ka kana gani, sai dai a jika kana suka akan yayi zafin rana, a jika kana suka akan kaza da kaza. Don haka muka ce ma Luqmanu ka gode ma Allah. Sai Allah ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda ya gode kai ne ya gode ma, sai Allah ya ƙaro mai, sai Allah ya gode mai ya ƙaro mai. Wa man kafara, duk wanda ya butulci, Allah ya bashi rai, ya shiryar da shi ya zan musulmi, Allah ya bashi ido, ya bashi labba, ya bashi hanci, ya bashi hannu, ya bashi iya magana, kila ma ya bashi kala ɗaya ta tufafi da kala biyu da kala uku, kila ya bashi kaza kaza, ya ce a'a shi yau Allah zafi yayi, ya ki gode ma Allah. Fa inna Allah ghaniyun hamid, lalle Allah mawadaci ne, kuma Allah wanda ya cincinta a gode mai ne, wanda ake ta gode mai ne. Don haka in ka ki gode mai, bishiyoyi na nan na gode mai, dabbobi na nan na gode mai, duwatsu na nan na gode mai, sama tana nan tana gode mai, ƙasa tana nan tana gode mai. Don haka jama'a a saba gode ma Allah. Magana ai ta faɗi, na yi wani program da BBC Hausa a kusan wata sallah ce, ina tsammanin 2016 ne ko 2017. Mutane na bugu waya suna faɗin irin yadda kaya suka yi tsada, kaya suka yi waye. Wani ya bugu waya, wai shi wallahi yanzu ba ma maganan naman sallah suka yi ba, duk da abincin da za su ci ba su da. Kaji makaryaci, yana da waya, yana da credit da zai sa ya kira BBC, amma ba su da abincin da za su ci. Ka gane kawai mutane su saba kawai su yi butulci ne kawai. Mutane kawai baki ne ya biya ya ci butulce ma Allah. Ga da waya, ga da credit ciki, ga da kaza, amma wai bai da abin da zai ci wai. So mutane suna ta wannan exaggeration da wuce iyaka wajen kafirce ma ni'imomin Allah. Shi kuma Allah ya yi alƙawarin wanda ya gode mai zai ƙara mai, wanda ya butulce kuma Allah ya ce azaba ta tana da tsanani. Na Allah ya ce wa man kafara, wanda ya butulce, fa inna Allah ghaniyun hamid, lalle Allah mawadaci ne, kuma Allah wanda ake gode mane, wanda ya cincinta a gode mai ne. Me hikimar Luqman? Sai ce maɗane mi?
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Tsayanan. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu, annabi Allah ya ce ka ambatan musu lokacin da Luqmanu ya ce ma ɗanai, alhali Luqmanu yana wa ɗanai wa'azi. Me ya ce mai? Ya bunayya la tushrik billahi, ya kai ɗan ɗana kada ka yi shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka ita ce mafi girman zalunci. Kun ga abin da ake fara ma yaro da shi na wa'azi shine mai tauhidi, ya kaɗaita Allah, kada ka yadda ka yi shirka. Idan annabi sassa ya keɓance da yara haka yake musu. Hadisi yana cikin Sunan Tirmizi da isnadi ingantacce cewa annabi sallallahu ya goyo Abdullahi bin Abbas a bayan wani dabba suna tafiya, sai ya ce mai ya gulam inni uallimuka kalimatin. Me ya ce mai? Ihfazillaha yahfazak wa hafazhu tajidhu tijahak, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, fa'lam anna al-ummata in ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf. Ji tauhidi annabi ke koya ma yaro, ya goyo shi bayani, ya gulam inni uallimuka kalimat, ya kai wannan ƙaramin yaro ina koya maka wasu kalmomi. Ta ɗaya, ihfazillah yahfazak, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tijahak, ka kiyaye Allah ka same shi duk inda kake. Idza sa'alta fas'alillah, ya kai dan ƙaramin yaro idan za ka roƙo ka roƙi Allah. Yanzu wanda ke ba ɗa ne ƙoƙon bara ya ce tafi, idza sa'alta fas'alin nasa, kaga akwai matsala. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaramin yaro ce mai kai idza sa'alta fas'alillah.
Haka bara bai da tushe a ba yara abin a ce su je wajen bara, ku je ku roƙi mutane. A'a, Annabi cewa ka in za ka roƙo ka roƙi Allah, in za ka neman taimako ka nemi taimakon Allah. Ya kai yaro yana building ɗin shi yanzu, ya ce ka san duk mutane in sun taru su amfanar da kai da abin da Allah bai rubuta ma ba zai same ka ba. Idan duk sun taru su cutar da kai da abin da Allah bai rubuta ma ba, ba zai same ka ba. Kaga an gina mai confidence, an gina mai ƙarfi, ya taso yana jin cewa Allah ɗaya kamata ya ji tsoro, bai kamata ya saba ma Allah ba akan ya nemi yardar wani. Don haka duk iyaye, abu na farko da za ku fara yi in kuna son 'ya'yanku su zama nagari, ku koya musu tauhidi, ku koya musu haƙƙin Allah. Ba zai yiwu Allah ya ce su yi ba, ku ku ƙi cewa Allah ya ce muku umarce su su yi, ku ƙi yin wannan umarni, sannan ku ku yi tsammanin su yi muku ladabi, kamar da za mu zo mu yi bayani. Don haka abu na farko shine tauhidi. Tauhidi ake fara, kuma ba shi ba, duk inda za a je da'awa, in za ka je kiran mutane, tauhidi ake farawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, da ya aika Mu'adhu zuwa Yaman, me ya ce? Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Abu na farko da zaka kiran su zuwa gare shi ya kasance su shaida ba abin da ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah. Don haka duk lokacin da zaka je kawo wasu mutane da'awa waɗanda ba musulmi ba, abu na farko da zaka fara kiransu shine tauhidi, shine kadaita Allah. Baka fara kiransu zo a yi sallah ko su yi sadaka ko su yi kaza, a tauhidi shine na farko. Wannan shine muhimmancin tauhidi. Ku tsaya ku ji wata magana ta hikima wadda Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen yayi akan tauhidi. Yace anna min ahammi ma yanbaghi al-inayatu bihi at-tarkizu ala at-tauhidi wa adamu shirki. Cikin abin da ya kamata a baiwa muhimmanci shine a matsa akan tauhidi da hana mutane shirka. Li'annahu zakara, domin Allah ya ambaci la tushrik billahi, cewa kada ka ambaci, kada ka yi shirka da Allah. Fa bada'a bihi, sai Luqmanu ya fara da wannan wasiya qabla kulli shay'in, kafin komai sai ya fara mai wasiyar tauhidi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza ba'atha ahadan yad'u ila al-islam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya aiki wani, ya iza wani ya kira zuwa ga musulunci, ya amuruhu awwala ma yabda'u bihi ad-da'wa, da'wa abu ma yabda'u bihi ad-da'watu ila at-tauhid. Annabi sai ya umurce shi, abu na farko da zaka fara yi, ka fara kira zuwa ga tauhidi. Li'annaha hiya al-aslu, domin da'awa zuwa tauhidi ita ce asali. Fa idza lam yakun inda al-insani tauhidun faman ya'bud. In mutum bai da tauhidi, to wa zai bauta ma? Sai ce fala budda an yurakkaza ala tauhid, ko yurakkiza ala tauhid, yurakkaza ala tauhid, babu makawa sai an yi tarkizi, an matsa akan tauhidi. Walakin li kulli maqamin maqal, sai dai kusan kowane waje akwai irin maganar da ake yi. Fa idza kunna fi baladin yakthuru fiha shirku, idan muna cikin gari da shirka ta yi yawa, fa innahu yanbaghi an yakuna kalamuna fi tauhidi akthar, to ya kamata ya kasance mun yawaita magana akan tauhidi. Wa idza kunna fi baladin bil aks, idan muka kasance a garin da shirka ba ta yi yawa ba, lakin indahum mukhalafatin fi umurin ukhra, sai dai suna da kurakurai a wasu lamurra, yanbaghi an nurakkiza alaiha akthar, ya kamata mu ba da ƙarfi akan waɗancan abubuwa. Wa dhalika ma'khudhun min tariqatil Qur'an, wannan an ɗauko shi ga hanyar Qur'ani ne. Fa fi Makkata kana tarkizu ala tauhidi fil ayatil Qur'ani akthar, a cikin a Makka kira matsi akan tauhidi yafi yawa. Wa fil Madinati kana tarkizu alal mu'amalati wa furu'il ibadati akthar, a Madina kuma matsawa akan mu'amala da furu'i na ibada yafi yawa. Falikulli maqamin maqal, ya ce ko ina akwai abin da ake ba da muhimmanci. Yanzu alhamdulillah mutanen mu suna tauhidi gwargwado, alhamdulillah, babu wanda zai ce Sakkwata mushrikai ne, ko ya zo ya ce mutanen arewacin Najeriya mushrikai ne, ba gaskiya ba ne. Lalle ana samun mukhalafat. Don haka a bar ganin laifin wasu malamai da ke karantar da wasu littattafai a ce dole sai kowa ya aji komai ya karantar da tauhidi. A'a, ana karantar da tauhidi. He, akwai masu ganin ba mu karantar da tauhidi. Ban taba karantar da wani littafi ba da yawa kamar Kitabut Tauhid. Na karantar da Kitabut Tauhid ya kai so 10, shi kaɗai na karantar suwa so 10. Na karantar da shi da Hausa, na karantar da shi da Turanci, na karantar da shi Najeriya, na karantar da shi Ingila, na karantar da shi makarantar maza, na karantar da shi makarantar mata. Shi dai ake karantawa a koma karantawa. Na karantar da shi a TV, a rediyo, na karantar da shi a karatu na mutane haka a sauke a maisuwa. Saboda mai? Saboda tauhidi yana da muhimmanci. Amma ba za ka ce a bar karatun Muslim ba, a bar karatun Alfiya, a bar karatun Abu Dawud, a bar karatun Bukhari, duk a Gomo a ce tauhidi ake karatu. A irin al'umman mu da gwargwado alhamdulillah suna buƙatar ƙari ne. Sannan Karantar da tauhidi ana yi ne a cikin sauran littattafai. A cikin Qur'ani ana karantar da tauhidi, a cikin hadisi ana karantar da tauhidi, a cikin fiqh ana karantar da tauhidi, kai hatta a cikin luga ana karantar da tauhidi, hatta a cikin komai ma ana karantar da tauhidi. In ka zo karantar da mutane lan ma ba abadiya bace, don Allah ya ce lan tarani bai sa ta zama abadiya, domin ana ganin Allah, hadisai sun inganta ana ganin Allah ranar alkiyama. Talan sai kawo mutane karatun tauhidi. Na karantar da Ajarumiya talan niwa mutane karatun tauhidi, cewa ana ganin Allah ranar alkiyama. Allah lan ba tana nuna abadiya ba, domin Allah ya ce lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Ga lan ta zo kuma ta nuna cewa ba har abada ba ne, in Musa ya dawo za su bar aikin da suke. Don haka ana koyar da mutane haka. An ba da labarin wani malami da yake shiga aji da koyar da tauhidi, sai aka ce yanzu a wata primary ce an ɗauke mai a ƙasashen Larabawa, yanzu ba a so ya karantar da waɗannan, zai karantar da su abin da ya shahi zane. Yanzu an mai da shi zane, sai ya bishiya a allo, sai ce wai wannan, sai a ce Allah, ya ce to shi ya kamata a bauta ba. Wata karantar da tauhidi yana shiga a kowane irin nau'i, kuma ya kamata a nuna mutane ubangijinsu. In suka san Ubangiji, sannan duk wani abu ya shigo baya. Babu shakka akwai mukhalafat a gefen tauhidi da yawa wurinmu, to amma wannan bai hana kuma a koya ma mutane fiqihu, a koya ma mutane hadisi, a koya ma cikin fiqihun da hadisin, a jawo hankalinsu wajen tauhidi. Don haka Luqman yana kiran ɗane ga kada ya yi shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari yana fassara wannan aya cewa lamma nazalat, Imam al-Bukhari ya ce haddathana Qutayba qala haddathana Jarir an al-A'mash an Ibrahim an Alqama an Abdullah. Wannan isnadin wani mutane ne, wannan wani irin isnadi ne, na wani gari ne? In kuma makaranta muku, ya ce Imam al-Bukhari haddathana Qutayba an Jarir an al-A'mash an Ibrahim an Alqama an Abdullahi. Wannan isnadi ne kufi ko? Isnadin mutanen Kufa ne, da an ce Abdullahi aka yi shi an san waye ne ko? Abdullahi bin Mas'ud. Qala lamma nazalat, lokacin da ayan nan ta sauka cikin suratul An'am, da Allah ke cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda suka yi imani ba su hada imanin su da zalunci ba, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wa'annan suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Shaqqa zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan yayi tsanani ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo wa qalu, suka ce ayyuna lam yalbis imanahu bi zulmin, cikin wane ne bai daura ma, wane ne bai cuɗanya, ko lam yalbas, wane ne bai cuɗanya imani ne da zalunci ba? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innahu laysa bidhalika, ba irin wannan zaluncin ake nufi ba. Ala tasma qawla Luqman, shin ba ku ji zancen Luqman ba da ya ce ya bunayya la tushrik billahi, ya kai dan ɗana kada kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, hakika shirka ita shine zalunci babba. Don haka wannan ayar sai Annabi ya fassara ta, kuma a nan ne kawai ya ambaci Luqman, shi ma yana fassara ayar ne, ba yana faɗin asalin Luqman baki ne ko fari ne ko annabi ba ne ko bawa ne ko bawa ne wanda ba annabi ba. Don haka ya nuna muna shirka ita ce zalunci mafi girma. Dama zalunci kashi-kashi ne. Akwai zalunci babba shine shirka. Akwai zalunci tsakaninka da bayin Allah, kai shugaba ne, ka sace musu fili, ka sace musu mota, ka sace kuɗin uwar adashi, ka bi kwasa ka ki zubi, ka sace dukiyar wane, ka yi ma wane fashi da makami. Sannan akwai zaluncin da mutum ke wa kai ne. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Akwai wanda yake yawan sabo, yake yawan sabon Allah, shi kuma ya zalunci kai ne. Don haka zalunci ya kasu kashi uku. Babban su shine inna shirka la zulmun azim. Hakika shirka shine zalunci babba. Don haka yana cikin shirka ka ɗauki wani abu da yake haƙƙin Allah ne ka baiwa wanda ba Allah ba. Ka ɗauki haƙƙin Allah na shi ake roƙo, ka roƙi wani waliyi ko ka roƙi wani kabari, ka roƙi haƙƙin Allah na rantsuwa, shi ne ake rantsuwa da shi. Annabi sun ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyaskut, duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya yi shuka ce ka rantse da wani wanda ba Allah ba, wannan annabi ne ko mala'iki ne ko waliyi ne ko wani babban mutum ne, duk wannan nau'in shirka da ake wasa da su ne. Irin nau'in shirka da ake wasa da ka je wajen kabari ka kai buƙata a baka ƴaƴa ko a baka dukiya ko a yi maka wani tsari da Allah ɗaya zai yi maka tsari. Cikin shirkar da mutane ke wasa da su, a je wajen boka Da sai an je wajen boka, yanzu boka ya zo Facebook ya ce Ubangiji ya yi mai wahayi cewa ya sai fom ɗin takarar shugaban ƙasa, wanda ya rena wayan mutane. Wai jiya Ubangiji ya ce mai ya sai fom ɗin takara, da haka zai je ya sai fom ɗin takarar shugaban ƙasa. Wani ya zo ya ce Ubangiji ya yi mai wahayi ga abin da zai aukuwa 2021, ga abin da zai aukuwa 2022. Da Allah ya tashi tona musu asiri, da aka zo 2019, duk Disamba suka yi ta faɗin abin da Ubangiji ya ce musu za a yi kaza. Kowa bai faɗi coronavirus ba, sai ga January coronavirus ta shigo. Ita ce mafi girman abin da ya auku a duniya tun September 11. Ba a koma wani abu da ya girgiza duniya ba daga yaƙin Badar zuwa September 11 sai COVID-19, wanda duk duniya ya taɓa duniya. Amma sai ya kasance duk masu cewa Ubangiji ya gaya musu, bai gaya musu wannan ba. Sai dai mutum ya hasashe, Ubangiji ya gaya mutum 10 za su mutu wannan shekara, masu manya manyan Najeriya. Ai da ba za a shekara ba mutum 10 manya ba su mutu ba. Sai ya kawai kiyasta ya faɗi, Ubangiji ya gaya mai kaza, suka yi ta haka nan, suka yi ta haka nan. Wani su lokacin da za a zaɓen America 2016, ya zo ya ce ai Ubangiji ya gaya mai, sai da Ubangiji ya ce mai na, sai ya ce mai mace, ai mace za ta ci. Saboda lokacin Ubangijin nashi shine CNN da BBC, duk sun yayata cewa Hillary Clinton za ta ci zaɓe. Don haka ya gaya, ai sai da Ubangiji ya tashi ce mai namiji, sai Ubangiji ya canza ya ce mai mace za ta ci zaɓen nan. Aka yi ta taɓi a coci ne, sai ga namiji ya ci. Ashe abin da ke gani ga CNN da BBC duk ƙarya ce suke ta watsawa. Mutanen America sun fi son namijin akan mace wannan lokaci. Don haka duk yadda da irin waɗannan rashin tauhidi ne. Wani ya zo ya gaya maka ga wanda zai ci zaɓen 2023, wani ya zo ya gaya maka ga wanda zai yi kaza da kaza, ko ki kai kishiyarki wajen boka. Dukkanin wannan shirka ne, kuma shirkoki ne wanda muke wasa da su. Muna ba mutane shawarar karanta littattafai guda biyu a dukkanin masallatai. Kula da waɗannan littattafai guda biyu a dukkanin masallatai yana taimakawa. Na farko, Nurul Albabi na Shehu Dan Fodiyo, ya yi bayanin shirka da yadda mutane suke tsammanin, kuma shi fa'idar Nurul Albabi local ne, watan matsalar ƙarin Hausa yake ambato. A Nurul Albabi babu matsalar mutanen China, babu matsalar mutanen Middle East, babu matsalar mutanen, shi local ne, made in Sokoto ne. Saboda yana faɗin a mutanen Hausa da Shehu Dan Fodiyo ya isko. Sannan akwai Kitabu Tauhid da shi ma na Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ma yana magana game da wasu abubuwa na wannan zamanin na shirka. Sai Allah ya ce mai gaba, wa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Kun ga can wajen wa'azi ana yi da tassausan harshe ne. Je ce wa qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu, sai ce ya bunayya, tasgir shafaqa kenan, ya kai ɗan ɗana wanda nake so. Haka Annabi Ibrahim da yana wa babana ya ce ya abati, ya kai babana wanda nake so. Don haka in ana wa'azi, asalin wa'azi ana yi ne da tattausan harshe ne da ke sa mutane su fahimta. Idan mutum biyu suka fita wa'azi suka je wani ƙauye, guda ya dawo mutum 10 sun fahimci da'awa ta hannu, guda ya dawo ce ni na gaya musu, na kafa musu hujja, na yi muƙabala, na canye su, ko su so ko ba su so, wai samun nasara. Wanda mutum 10 suka fahimci addini ta hannu ne. Don shi annabi ya fi sauran annabawa domin ya fi su yawan mabiya. Don haka ana so mutane da yawa su fahimci addini ta hannunka, ba ka yi muƙabala da su, ka yanke hujja da su, ka yi musu kaca-kaca, ba shi ake so ba. Sai Allah ya kawo wata jumla i'tiradiyya akan ƙaulin wasu malamai. Wasu malamai suka ce kuma har yanzu wasiyar Luqmanu ce. Sai Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi ma ɗan adam wasici da mahaifan shi. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyar shi ta ɗauke shi wahala akan wahala.
Ciki yana ƙara girma, yana ƙara nauyi, shine wahanan ala wahanin. Sannan wa fisaluhu fi amaini, sannan a yaye shi cikin shekara 2, yayi shekara 2 yana shan nono. Mi muka yi mai wasiya? Anishkurli, ka gode mini ni Allah, wali walidayka, sannan iyayenka su ma ka gode musu, ilayyal masir, zuwa gare ni ne makomarku take. Wasu malamai suka ce Allah ya kawo wannan ne domin Allah cikin Qur'ani yakan haɗa haƙƙi ne da haƙƙin mahaifa. Don haka yana cikin kawo wasiyar Luqman, bayan Luqman ya fara wa ɗanai wasici da cewa ya bi Allah, sai Allah shi ko ya ba da tukuici ga iyaye. To in dai iyayen da za su ce a bi Allah, to ku kuma ƴaƴa na umurce ku kuma ku bi iyayen. Kun ga yadda Allah ke tukuici ko? Yanzu shi Luqmanu ya wa ɗanai wasici cewa ɗana, ka bi Allah, kada ka yi shirka da Allah, shirka zalunci ce babba. To kaga sai Allah ya shi kuma ya rama, sai ya ce shi ko kai kuma ɗan adam mun yi ma wasici, kai kuma ka bi iyayenka, mun yi maka wasiya ka kyautata musu. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin luɗufi na wannan aya. Allah ya saba haka ko ina cikin Qur'ani. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsanan, wa abudullaha wa la tushrik bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. Allah sai ya haɗa haƙƙi ne da haƙƙin iyaye domin ya nuna girma da matsayi na haƙƙin iyaye. Da muna karatun cikin Suratul Ankabut, na ce idan muka kawo wannan ayatu Suratul Luqman, da yake hiwar ne, tattaunawa ne tsakanin ɗa da mahaifi, tsakanin mahaifi da ɗa, zan gaya muku, zan yi bayanin abubuwan da suke sa samun saɓani a wannan zamanin tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Asali ya kamata tsakanin iyaye da 'ya'yansu su bi wannan wasici. Allah ya ce ya yi wasici ga ɗan adam da iyaye nai cewa ya kyautata musu. Ya fa sani mahaifiyar shi ta ɗauke shi wahanan ala wahanin, a wahala bisa wahala, ciki yana ƙara girma, yana ƙara wahala. Wa fisaluhu fi amaini, kuma an shayar da shi nono, an yaye shi cikin shekara 2. Anishkurli wali walidayka, Allah ya ce ka gode mini ni da mahaifanka, ilayyal masir, gare ni za ku dawo da kai da mahaifanka duka. Sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka yi jayayya da kai, suka sa ka kai shirka da Allah abin da baka da ilmi, don babu mai ilmin shirka, kowa yana da ilmin a bauta ma Allah, amma a bauta ma wani ba Allah ba, to babu mai wannan ilmi. To sai Allah ya ce fala tuti'huma, a nan kada ka yi musu da'a. In babanka ya ce zo mu je coci, in babanka ya ce je ka bauta ma gunki, je ka bauta ma Lata da Uzza, in babanka ya ce ga laya ka sa za ta kare ka, ka ce ina Falaki da Nasi, su suke karewa. In ya ce zo mu je wajen boka, ka ce ba a zuwa wajen boka, Annabi ya hana. In ya ce ka zo mu je wajen bautar wani abu da ba Allah ba, ka ce ba a zuwa. Sai Allah ya ce amma duk da haka yana cikin ya umurce ka kai musu da'a, su sun umurce ka ka saba mai, je ƙarancin Allah. Shi ya umurce ka kai musu da'a, su sun ce a'a ka zo ka saba mai, sai ce to kakka saba mai. Amma su fa sai ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, ga abin duniya kai abokantaka da su, abokantaka mai kyawu. In ya ce zo mu je coci, ka ce ba ni ba ka zuwa, eh to shahe min takalmin, ka ce to baba ga takalmin ka zan shahe ma. Kaga shahe min takalmi na, eh wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, wanke min tufafi na, ga su zan wanke ma. Zo mu je coci, ce a'a ba ni zuwa coci. Zo mu je abota magunki, ba ni zuwa. Ga laya ka sa, ba ni sawa. To ga hulla ka sa, to baba kawai in sa hulla. Wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. In dai ga duniya ne, ko iyayenka mushrikai ne, to Allah ya ce ka bi su, kai musu ta'a. Wattabi sabila man anaba ilayya. Amma in zaka bi wajen tauhidi, ka bi hanyar waɗanda suka dawo gare mu. Thumma ilayya marji'ukum, sannan da kai da iyayenka da waɗanda suka dawo gare mu, duk gare mu za ku dawo. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mu ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a nan duniya. Haka wannan ayar ta yi ma iyaye cikakken adalci, ta ce kai ka bi iyayenka. Idan iyayenka suka ce ka saba ma Allah, kai shirka da Allah, kakka yi musu da'a. In suka ce to ka bi su, ka kyautata musu a zamantakewa ta duniya, ko da mushrikai ne. Don haka wani ya ce iyaye ne jahilai ne, ba su da ilimi, kuskure ne. Wannan ya sa shi ka sa baka yi musu ladabi. Wani ya ce iyaye ne ba su fahimta ba, shi zai sa baka yi musu ladabi. Wani ya ce iyaye ne talakawa ne. Wani ya ce komi iyayen ko mushrikai ne, masu shirka da Allah, Allah ya ce ka bi su. Sai dai a wannan zamani akan samu clash babba tsakanin mahaifa da kuma 'ya'ya. Akwai generation gap a wannan zamani wanda ba a taɓa samu ne a baya ba.
Shekara 100 da suka wuce, tsakanin iyaye da 'ya'ya babu generation gap, duk wayewa ɗaya ne. Shekara 200 da suka wuce haka ne, shekara 50 da za su zo haka ne. Misalin ne yake buga muku, shekara 100 da suka wuce ɗa bai yi boko ba, uba bai yi boko ba, haka ake zaune shekara 100 da suka wuce. Shekara 50 da attafe kusan ɗa ya yi boko, uba ya yi boko, shekara 50 da attafe. Amma yanzu ne ake samun ɗa ya yi boko, uba bai yi boko ba. Kai yanzu ma canjin da ake samu yanzu shine uba ya yi boko amma ya ƙare tun 1970 kaza ko 80 kaza ko 90 kaza, san ba wannan duniyar ce ake ba yanzu. Babu kwamfuta, babu intanet. Ɗa da ya zo ya yi boko yanzu sai ka kasance tunaninsu ya sha bamban, cikakken shan bamban. To a irin nan iyaye wataran su suke jawo 'ya'yansu suke musu ladabi, domin mahaifi yakan kasance a tunanin da kuma ya ce dole sai ɗane ya yi tunanin da. A sulhu da muke tsakanin iyaye da mahaifa, akwai wasu abubuwa da ke sa saɓani, wa'inda wa'innan abubuwa mafi yawansu daga iyaye ne. Na farkonsu shine uba sai ya ƙi sa ɗa ne makaranta ta addini. In baka sa ɗanka makaranta ta addini ba, gaba ya taso ya maka rashin ladabi, laifinka ne. Domin kai abba kai shi inda aka ce kana da muhimmanci ba, ba kai shi inda aka ce ya yi maka ladabi ba, babu inda aka ce. Na gaya muku in aka kai shi makarantar addini ya kai suratul ahqafi a karanta mai wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha. In ya kawo nan Luqman, wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. In ya daga ya kai Ankabut, wa wasainal insana biwalidayhi husna. In ya daga ya kai suratu Maryam, wa barran biwalidayya wa lam yaj'alni wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. In ya daga ya kai suratul An'am, wa qada rabbuka, Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. In ya daga ya kai suratul An'am sai ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. In ya kai suratul Nisa'i, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Idan ya kai su wa bil walidaini ihsanan. In ya kai suratul Baqara, wa idha akhadna mithaqal ladhina utul kitaba wa idha akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allaha wa bil walidaini ihsanan. Sannan a ce ya sauke. Kahin ya sauke sai an karanta mai directly ko indirectly wajaje 20 zuwa 25 da ake cewa ya maka da'a. To sai kasance kai kayi kuskure tun daga farko, baka taba kai kanka ɗanka makarantar islamiyya ba, sannan ka zo ka ce ya maka da'a akan mi? Ka taba ganin akuya ɗanta ne mata da'a? Ba ta kai shi makaranta ba. Ka taba ganin sanuwa ɗanta ne mata da'a? Ba ta kai shi makaranta ba. Bai sai ya maka da'a ba, bai da laifi ko ɗaya. Don shi Ibn Qayyim ya ce an je lahira Allah sai ya tambaye iyaye, kun kula da tarbiyyar 'ya'yanku? Sannan ya tambaye 'ya'ya, kun yi ma iyayenku ladabi? Kai da baka bi umarnin Allah akai ne ba, zai bi umarnin Allah akan ka? Don haka mafi inda iyaye ke barota rashin umarnin 'ya'yansu da su je makarantar addini. Muddin baka koya mai ba, yana saukewa za a ɗauko mai. An tambaye Annabi, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Qala ummuka thumma man ummuka thumma man ummuka thumma man abuka. Wata a makarantar ta islamiyya da an ɗaga an gaya mai haƙƙin Allah, sai a gaya mai haƙƙin ka. Don haka mun ka kai ɗanka makarantar islamiyya ko makarantar allo, kana can kana kwana, suna nan su ne maka tarbiyya, suna nan suna cewa ɗanka ya bi ka. In aka yi wani bakon malami ya ce zan yi muku magana ne akan topic ɗin biyayya ga iyaye, ko ba haka ake makarantar islamiyya ba? Haka makarantun zaure, malami shi ma ya ta ba su abin nan. To kai tun da farko kai yi kuskure, baka sai fili ba kuma gini kake so a yi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don me? Domin laifinka ne. Don haka ɗaya daga cikin clash inda ake samu tsakanin iyaye da yara a yau shine clash na ba su kai su makarantar addini ba, sai sun girma su ce su yi musu ladabi. Wannan kuma ba zai yiwu ba. Su kansu ba su san Allah ya aza musu yi muku ladabi ba, sannan ku kanku kuka ƙi umarnin Allah, sannan suka bijire muku. Abu na biyu da ke kawo clash wanda yake laifin mahaifa ne shine rashin adalci tsakanin 'ya'ya. Sai ka ga mutum yana da 'ya'ya da yawa, ya ɗauki babban ɗanai ya ba shi gida da mota da kuɗin kamfani da komai suna ga hannunai, ga ƙannan shi cikin wahala, wasu ma ba uwarsu ɗaya ba. Wannan yana kawo rigima, wannan yana kawo tashin hankali da yawa. Ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim, wani sahabi da ake ma Bashir ya bai wa ɗanai Nu'umanu kyautar gona. Ya gaya ma mahaifiyata, ya ce na ba ɗana Nu'umanu kyautar gona. Sai mahaifiyar ta ji daɗi, ta ce ka je ka gaya ma Annabi ya zama shaidu. Sai aka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce a kullu waladika nahalta mithlaha, duk ƴaƴanka ka ba su irin wannan gonar? Qala la, ya ce a'a. Sai Annabi ya ce ashhad ala hadha ghairi fa inni la ashhadu ala jawr. Annabi ya ce aje a samu wani shaidu, ni kan bani shaidu akan zalunci.
Zalunci ne wanda muna nan muna gani manyan masu kuɗi suna nan suna tayi ne, kuma wai saboda haukarsu suna son 'ya'yansu su yi musu ladabi. Ka ɗauki komai na kamfaninka da dukiyarka da komai ka ba ɗanka, shi kaɗai ke juyawa ciki, ga ƙannai ne cikin wahala, ka sai mai gida, ka sai mai mota, wannan ai ba zai yiwu ba. Don shi Annabi sassa ya ce Nu'man a cikin Bukhari da Muslim, ya ce ayasurruka an yakunu laka fil birri sawa, kana so su zama daidai da kai wajen yi mai da'a, idan ƙaramin yayi ma da'a, babban yayi ma da'a da ladabi? Ya ce eh. Ya ce to ka zan daidai wajen yi musu kyauta. Muddin ka keɓance wannan da dukiyarka, shida da dukiyarka, wannan baka bashi ba, Annabi ya ce bai yiwuwa su yi maka da'a daidai. Don haka cikin abin da iyaye ke yi na zalunci yau shine keɓance wani ɗa a bashi. Don shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce idan ka ba ɗanka wani kyauta, misali mu ce a yau mota ko gida, ka rasu, dole fa sai an mai suwa cikin kuɗin gado. Saboda mai? Saboda Annabi ya kira shi zalunci. Zalunci kuma ana mai sai ga waɗanda adda shi. Don haka duk wanda ya sai ma ɗane mota, ya sai ma ɗane gida, bai sai ma saura ba, in an tashi rabon gado sai an kwato motan nan da gidan nan da kamfanin nan, an maishe su cikin gado. Me ya kamata ya yi? Kamata ya ce ga mota nan ka dinga hawa tun da kai ka isa hawan mota, amma takardun mota da komi suna ga baban da suna ne ne. Ga gida nan na ara maka ka zauna tun da ka isa aure, kahin wani shi ma in ya isa aure shi ma mu ara mai wani gida. Ba zai yi ba sai an ba kowa nashi. Akwai wani malami yana huɗuba a Saudi Arabia, ya faɗi wata magana mai hikima, ya ce cikin inda iyaye suke tauye haƙƙin yaransu mata a wannan zamanin shine mutum ya zama mai kuɗi ne, sai iyaye maza ya yi musu gida, ya ba su mota, ya kyautata musu, sai su auro wata bare. Ita kuma ɗiyar gidan wani ya aure ta wanda bai yi kuɗin gidan ba, sai a batta tana wahala da wancan, tana wahala da wancan. Dole ka haddasa ƙiyayya tsakanin ɗiyanka. Tana ganin ga bare ta zo tana cin kuɗin ubanmu da kyau, tana juyawa cikinsu, kuɗin uwanmu ne, mu kuma an ban mu tutar babu. Ai wannan ƙiyayya kai ka haddasa ta, kai ne Iblis a nan, kai ka haddasa ta, babu wanda ya haddasa ta. Don haka adalci shine in ka diba ɗanka namiji da ka yi mai, ɗiyarka mace da a gidan aure ita ma ka je ka yi mata, ita ma ɗiyarka ce. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo rashin ladabi 'ya'ya zuwa ga iyayensu, kuma wani laifi ne na iyaye. Annabi ya ce ba zai yi su yi maka ladabi ba idan ka bambanta tsakaninsu. Abu na gaba shine wanda da ya fi bambanta generation gap shine bambancin career. Ɗanka sai ka ce mai dole ga abin da zai karantawa. Zai kai mai kuɗi kake ɗan kasuwa, kana da 'ya'ya bakwai, 10, sai ka ce duk kasuwanci za su yi. Wani boko yake so ya yi. Don haka yana da 'yanci ka bashi ya yi boko da yake so ya yi. Ko kuma kai ɗan boko kake, 'ya'yanka bakwai, takwas, duk sai kowa ya yi digiri. Kai kuma su kuma wani na son ya kasuwanci, ba digiri yake so ya yi ba. Ba dole ba ne. Wani abin da ke kawo haka wannan ya fi kasancewa tsakanin waɗannan mutanen guda biyu. Na farko, ɗan kasuwa mai kuɗi ya ce lalle lalle ɗa ne ba zai yi boko ba, ko kuma ko ɗa ne ya yi boko lalle ba zai yi aikin gwamnati ba. Wannan ba zaɓin ka ba ne. Wannan zaɓi ne na ka bari yaro da kai ne ya zaɓi abin da yake so. Zai yi in ya yi aikin gwamnati ya amfanar da jama'a fiye da in ya yi kasuwanci. Zai yi in ya yi kasuwanci kai kuma ɗan boko ka ce dole sai ɗanka ya yi boko. Zai yi in ya yi kasuwanci ya amfanar da jama'a fiye da yadda idan ya yi aikin gwamnati. A nan akwai wannan clash da yawa. Abin da iyaye kamata su fahimta, duk mahaifi da yake da ɗa ɗan shekara 30 yanzu, to zai yi ɗan fa ya fi ka sanin abin da duniya take ciki. Zai yi ɗan ya fi ka sanin kasuwancin da ka ci. Kai in ka daɗe kana sai da shinkafa tana yi, zai yi yanzu fetur ake yayi ba ya fi shinkafa. Zai yi recharge card ya fi shinkafa da kake sayowa. Zai yi ka daɗe kana sai da mangala ita sana'arka, yanzu kuma an wuce mangala, data aka sai suwa ita ke yi. Sai ka ce ma ɗanka dole sai ya yi mangala tunda ita ka gada uwa da kakanni. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan kuma laifi na mahaifa ne. Yanzu akwai cikin cases ɗin da ne kusan akwai su gidan talaka, akwai su gidan mai kuɗi. Akwai wani babban gida a Najeriya, sai yaron gidan shi ba haka boko da aiki yake so ba, kasuwanci yake so yayi. Su kuma iyaye ne suna ganin dole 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 su da digiri, duk duniya digiri, kuma iyayen shi duk suna da digiri. Yaron ya ce min, ka gaya musu ba, kai ka san yanzu ba lokacin digiri ba ne, yanzu lokacin skills ne, ba lokacin certificate ba ne. Ni ce ni na san haka, amma iyayenka ba su san haka ba, saboda shekarunsu da suka taso, sun taso a shekarun da gudansu da 'yan sanda yake tafiya da masu babbakun suit da masu babbakun madibi, duk yana ganin digiri ne ya kai shi can. So bai taɓa gane cewa wai ya samu wani ɗa da ba digiri ba, ba certificate ba ita ke aiki. Ba su iya gane ga sai ni buga mai misali. Ni ce yanzu da mahaifanka da annan Najeriya da wasu mahaifa da America, wa kake gani sun fi wayewa? Ni buga mai misali da mahaifa na mahaifin Oprah Winfrey. Oprah Winfrey mace ce baƙa 'yar America, ya kamata ta gama university 1975, sai ta samu credit ɗaya bai cika ba, kamar yanzu a ce ta samu spill over ɗaya, Sai ta ga ta fara aikinta na gidan TV, tana hosting abubuwa, ta ga ya fi mata, kawai ta ce ta bar boko saboda spill over ɗaya. Babanta ya dinga damunta, "Me za ki yi in baki university degree ba? Ya za a yi a samu ci gaba babu digiri?" Yayi ta matsa mata. Kaga shi Ba'americe ne, amma ta yi shi fahimta, ta fi shi zama 'yar zamani. Ta ci gaba da sana'a, ta hita batun digiri. Tun 1975 ya kamata ta ƙare, sai 1987, shekara 12 bayan haka, Allah ya yi mata ɗaukakar da university take so ta zo ta yi mata lecture ga waɗanda suka yi graduating. Yanzu mutane sun yi graduating, mutum 100 kaza sun gama university, ki zo ki ba su shawara da za su yi rayuwa. Kaga wata sun yarda da tafi digirin su. Ta ce ba zan yi ba sai kun yarda na zo na yi spill over na gama digiri na. Suka ce ki zo mana, mu da maka alfahari da a ce irin ki kin gama university mu. Ta gama, ita ce mace, ita ce baƙi na farko billionaire a America. An yi zaman duk America, ita ce baƙi na farko billionaire. Sai ta zai ita ce mace da ta fi kowace mace kuɗi a America. Sai ta yi zama an zaɓe ta mace da ta fi kowace mace duniya influence. Ba ta taɓa amfani da takardar digirin ta ba. Da ta zo a 2018 a Stanford University, tana wa wasu waɗanda su gama university, tana yi musu talk, tana ba su kalma, sai ta ba su wannan labarin, ta ce kullum babana sai ya ce, "I don't know what you're gonna do without university degree. Ban san me za ki ba in baki yi digiri ba." Ta ce ga digirin ba ta yi amfani da shi ba, kuma ta kai matakin da Allah ya kai ta. So ba daidai ba ne iyaye su ce wai sai ɗansu dole dole ya yi kasuwanci, tunda kasuwanci suka taso ko noma. Akwai wani gidan talaka, mahaifiyar ta samu ɗana duk sana'ar da ya sa hannu ne sai ta lalace, na rasa da zai yi. Ita kuma ta zo gidan mallam wajen neman taimako, kila in rubuta musu wasu abu in basuwa a wanke a bashi ko wani abu. Sai daga tsohuwa ce sun ce ki izo min ɗan naki. Sai ɗan nata ya zo. Sai ni ce mai, "Ka ji abin da mahaifiyarka ta kawo?" Ya ce, "Malam, ita ce duk sana'ar da ni zo ni ce zan yi, sai ta ce a'a, ba a irin wannan sana'a." Ya ce, "Kaga sana'a kaza ni ce zan yi, ta ce lalle ban yin ta. Abokina ya kama ta, yanzu ya buɗe branches ko ina yana ta yi, saboda sana'a tana tafiya. Sai ta ce ba a sayi irin wannan, ba a sayi." Ya kike san ba a sayi, kina tsohuwa cikin ɗakin ki, ɗanki yana waje ya fi ki sanin abin da ake saye. Don haka bai kamata cikin irin wannan abin ya kasance an sa baki ba, ya kasance iyaye sun sa baki cikin lamarin 'ya'yansu na abin da ya shafi na tafiyar yau da kullum. Sai ku ba su shawara, kamata ku kira su a zauna a tattauna, me yasa kake so karanta course kaza, me yasa kake so kai sana'a kaza? Sai ka ji ai akwai wajen shawara, ka ba shi shawara. Amma fa zai yi ɗanka ya zan ya fi ka sanin zamani, ya zan ya fi ka sanin unguwar da ta kamata a zauna, ya fi ka sanin nau'in gini na zamani da ya kamata a yi, ya fi ka sanin nau'in telan da ya iya ɗinki, ya fi ka sanin. Akwai uban da kawa ‘ya'ya ne faɗa, ya kuna sa shadda, yadi ya fi ƙarfi, to kai ka so yadi, su ba su yadi. Kaga duk irin wannan bai cikin inda ya kamata a shigo, don shi ake samun clash. Ana nuna min lokaci. Abu na gaba wanda zan tsaya a kai ne na ƙarshe, wanda ke kawo clash tsakanin iyaye da yara, wanda kuma laifin iyaye ne, shine magana aure. Magana aure. Magana aure, sai yaro ya tashi aure, ga wadda yake so ya aura, sai baba ne ya tsaye inda ya isa dole ga wadda za a aura. Shi kuma Allah cewa ya fankihu ma taba li abaikum minan nisa'i. Haka aya take? A ya aya take? Fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Ai Allah ya sai ya ce fankihu ma taba li abaikum. Baka da incin ka ce ga wadda ɗanka zai aure. Baka da incin ka ce ga wadda zai ɗanka, in ɗanka ya ga ga wadda yake so ya aura, ya aura, to ita ya kamata ya aura. Kai ya kamata ka diba tarbiyyar gidan ka ba shi shawara, amma ka kawo taka candidate dole ita za a aure. Yana cikin abin da ke kawo, ko yarinya ga wanda take so, kai ka kawo naka candidate. Mafi yawa don yana baka kuɗi ko yana wani abu kuna tare da shi ko kaza, ba daidai ba ne. A bari yaro ya auri wadda yake so, a bari yarinya ta auri wanda take so. Bai cikin rashin yi muku ladabi. Annabi ya kwance aure sai da yarinya ta ce a bar auren domin a yi mata auren dole. Ta ce na yi ne domin iyaye su san ba su da incin cilasta ma 'ya'yansu. To inda abin ya fi tsanani ga zawarawa, mace ta yi aure da mijinta sun samu saɓani sun fito, a zo wajen sulhu kafin aure rabu, uba ya yi tsaye sai an kashe aure. Saboda mi za ka ce a kashe aure? Yarinya tana son mijinta, ka ce a kashe aure. Ko yaro yana son mata ta yi, uwar yaro ta ce a'a sai ya sake ta, ko uban yaro ya ce sai, ba daidai ba ne, ana ta yi. Wanda ya fi muni, bayan auren ya rabu, ya dawo ya ce ya mai da mata ta yi, sai uba ya ce lalle lalle bai mai da mata ta yi, lalle bai yarda. Bayan Allah ya ce wa in tallaqtu, wa Allah ya ce wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'rufi. Idan mutum ya saki mata ta yi, suka idda ta ƙare, ya ce yana suka daidaita suna so su yi aure tsakaninsu, to kada ku hana su yi aure tsakaninsu in sun yarda tsakaninsu. Ba inda Allah ya kawo ga kai uba. Amma ka ce walakancin da aka yi muku ba za ku taɓa yarda a mai da wannan auren ba. Ba ɗaya ba biyu ba mutane ke kira na, wance na sake ta, malam, matata ne saki, An yi, an yi, ina son ta tana so na ta dawo. Akwai wanda ya ce min ina son ta tana so na ta dawo, ta ki dawo, baban ya ce ba ta dawo. Yanzu muna haɗuwa udut, muna yin duk abin da mai aure yake yi da mata aure. Kaga uban kai ka haddasa haka, ashe ba kowa kake ba, baka iya hana su yi wannan abin da masu aure ke yi, amma kawai kai Fatiha baka so a ce Fatiha a cika da Fatiha, ko salatin da aka ce ayi ne take baka haushi. Kaga shine kawai aka hana fa, abin da ka hana kawai shine ayi salati, amma mutane da auren su ke mutuwa su dawo suna tare, wanda uwayensu suka hana auren ya dawo suna da yawa. Kuma laifin wane? Laifin iyayen ne. Don haka iyaye su ji tsoron Allah. Iyayen zawarawa, kuna haddasa zina da yawa, kuna sa 'ya'yanku suna zina da yawa, sai dai su bugo su yi ta neman fatawa. Saboda me? Saboda kun hana ta koma gidan mijinta, tana so yana so, kun ƙi yadda ta koma gidan mijinta. Don haka a ji tsoron Allah a waɗannan areas ɗin. To iyaye suke da laifi a clash ɗin da yake shiga tsakaninsu da mahaifansu da 'ya'yansu, sai kowa ya kula da haƙƙi ne, sannan abu ya tafi daidai. Tun da ana nuna min lokaci yayi, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambaya, wannan ka zo ka karanta, ka riga ka karanta, ba lokaci, amma akwai wannan abin da aka ce za a karanta. Akwai: Assalamu alaikum ya Sheikh. My name is Mariam Shu'aibu, a servant corps member serving here in Sokoto State, in prayer for a pious husband and a good job after my service. Here is my own little donation. To wannan 10,000 naira. Wannan baiwa Allah yan kwafa ce ta kawo taimakon 10,000 a ba marayu, tana so a yi mata addu'an miji na gari. Muna roƙo Allah ya bata miji na gari. Ga kuɗin nan ga Malam Hassan Mu'azu. Allah ya sa in ta gama sabis ta samu aiki na gari, ta samu miji na gari. Allah ya bata, Allah ya ba sauran jama'a musulmi waɗanda ke so. In kuma Malam Sama'ila yana so muna bashi. Na shaidai miji na gari ne, ita na so ne, miji na gari ne, limami ne da kuke gani ne. Masha Allah, tabarakallah, wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Eh, to sun ce amin ai. Malam Abraham ya kawo saƙon, Sheikh Abdurrahman Bagarawa.